Na ayoyi da duk nusus da suka zo a hadisai da ma abin da Larabawa suke magana da shi, duk lokacin da ka samu kalmar annazaru, to idan yayi ta'addi da ila, wannan garanti ana nufin kallo da ido ake nufi. Don haka babu maganan saurara ko jira a cikin aya. Sai zama sun ba su amsa da wannan. Sai Ahlus sunna suka ce sannan bayan mun tabbatar da namu, sannan kuma sai mu dawo mu rusa naku. Kaga usulubi kenan, ka tabbatar da hujjarka, ka tabbatar da aqidarka, sannan sai ka zo ka rusa aqidar waɗanda suka saba aqidar sunna. Amma misali baka tabbatar da aqidarka ba, kuma sai ka zo kana rusa aqidar wasu, to ma'ana me kake so ka tabbatar? Sai a tambaye ka me kake so ka tabbatar. Idan misali baka tabbatar da aqidarka ta sunna ba, sai ka zo kana yaki da mu'tazila, sai a ce ma to yanzu kana so ka tabbatar da aqidar asha'ira ne ko na maturidiyya ko me kake nufi? Domin daga cikin wayanda suka saba wa ƴan mu'tazila akwai ƴan bid'a ƴan uwansu, daga cikin su akwai asha'ira, akwai maturidiyya da makamantansu. Kaga sai da an kasa fahimtar ka. Haka idan ka zo kana raddi a khawarij, tukunna sai a tambaye ka kai din yanzu me kake so ka tabbatar? Shin aqidar sunna kake so ka tabbatar, ko kuma kana so ka tabbatar da aqidar rafidanci ne? Saboda yan khawarij suna zagin ma'ana iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga baka tabbatar da abin da kake so kai magana akai ba kenan. Amma yanzu idan ka zo ka tabbatar da aqidar ka ta sunna, sai ya zama wannan aqidar ta yanzu ka shirya duk wani aqidan da ya saba wannan shine zaka yake shi. Kana tabbatar da naka, to an san abin da kake tafiya akai. Saboda haka idan ka zo kana raddi a dan asha'ira, an san saboda kai salafi ne. In ka zo kana raddi a khawarij, an san saboda kai salafi ne. In ka zo kana raddi a ɗan shi'a rafida, an san saboda kai salafi ne. In ka zo kana raddi a mu'tazila ma haka, in ka zo kana raddi a jahiliya ma haka, da makamantansu. An fahimci wannan? To sai ahli sunna suka ce da kuka ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar zuwa ƙarshen ayoyin, wannan ba zai zama hujja da zai hana cewa za a ga Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda ne? Saboda Allah madaukakin sarki yana ba mu labari a cikin suratul shu'ara, yake cewa falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. A lokacin da wannan bangarori guda biyu, ɓangaren Annabi Musa da mutanensa da ɓangaren Fir'auna da mutanensa, suka kalli juna, kowa ya hango kowa, mutanen Annabi Musa suka karaya, suka ce lalle yanzu mu kan mun shiga uku, an riga an riske mu. Yanzu da suka ce inna lamudrakun, Annabi Musa da ya kore ce kalla inna ma ya rabbi sayahdin. Sai ba a riga an riske ku ba. Wannan cewa ba a riske ku ba, riska na ido yake nufi ko kuma riska na jiki? Haka yana nufin riska na jiki.